Alamomi guda biyar da za ka gane cewa kake kyakkyawa ne ko kuma kai mummuna ne ko kuma ke kyakkyawa ce kuma ke mummuna ce. Ba tare da ɓata lokaci ba, na farko, idan ka ce wa mutane ko kika ce wa mutane ba ki da saurayi ko kuma ba ka da budurwa, mutane ba su taɓa yadda, ganin suke ƙarya kake ko kuma ƙarya kike yi. Domin a tunanin su daman kyakkyawan mutum fa baya taɓa sarar saurayi ko budurwa. In dai an taɓa tambaye ka an ce kana da budurwa ka ce a'a, ko kuma kina suka ce a'a, ka ce a'a ba a yadda ba, to fa ki tabbatar da cewa kina da kyau ne. Sai na gaba, idan har mata ba sa zuwa su ce suna son ko kuma ba kya yin samari fa sai suna son ki hakurin, to fa gaskiya ki je ki tuntuɓi kyanki. Sai na gaba, abota. Mutane da yawa suna so su raɓi mutum mai kyau. To idan har mutane da yawa ba su so su yi abota da kai, to fa ka tuntuɓi kyanka ko kuma ki tuntuɓi kyanki. Lokacin ba ma lallai kina so ki abota da su ba, su suke so su yi abota da kai. To in dai har mutane da yawa ba su so su yi abota da kai, to ko dai kana da mugun hali ko kuma ba ka da kyau. Sai na gaba, alfarma. Ina kin je bin layi sai a ce miki a kar ki hau layin da Allah, wuce wuce mu miki alfarma, ko kuma ka je nan a maka alfarma. To in dai ka je bin layi aka ce ka bi layin tun daga farko, to fa ka binciki kanka. Sai na gaba, compliment. Kana tafiya wani ce maka kai kayan nan yayi kyau a jikin ko ba kayan nan yayi kyau a jikinki, to ba kayan yake so ya ba compliment ba, jikin ki yake so ya ba compliment, ma'ana kana da sura mai kyau. Don dai ba a baka compliment ba ga tatan babu gaira babu dalili fa, to fa gaskiya ka binciki kanka. Idan na ce kyau ina nufin kyan fuska da na hali da na komai. Shin a cikin wannan abubuwan da lissafo wanne ne kuke ganin yafi zama gaskiya, wanne ne kuke ganin ba daidai ba? Ma ɗaya kawai sashen Allah sa wadaci.